Ka bugi ƙirji akan ɗan siyasa. Kin gani ana kira na ɗan siyasa, ko ni ban yarda da kaina ba balle wani.
Gashi an cika shekara 25 da a karon farko Najeriya ta tabbatar da mulkin demokuraɗiyya. Shin kana ganin a wannan shekaru 25 za ka iya kallon idon 'yan Najeriya ka ce musu kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
To, na farko dai zan iya cewa eh kuma a'a. Eh, domin tun da aka kafa Najeriya a tsaye ba a taɓa yin shekaru 25 ana mulkin farar hula ba. To wannan babban ci gaba ne da aka samu a ƙasar. A'a, domin inda ya kamata mu kai a gwamnatance da kuma ci gaba, har yanzu Allah bai kai mu wannan matsayi ba. Dimokuraɗiyya shine a baiwa al'umma dama su zaɓi wanda suke so ya kuma tabbata. Dimokuraɗiyya shine ra'ayin mutane akan kowane abu da ya shafe su, ya shafi ƙasarsu, shine akan gaba kuma dole ya tabbata in dai wannan shine ra'ayinsu. To kaga duka waɗannan guda biyu har yanzu ba su samu ba.
A ce a cikin shekaru 25 ba a taɓa yin wani zaɓe da za a ce 'yan Najeriya su suka zaɓi abin da suke so kuma aka ba su ba?
Banda zaɓen farko, ko shi muna da ayat tambaya.
Wanne daga ciki kenan?
Na 1999. Domin ayat tambaya ita ce sojoji masu barin gado sun yi rawar gani a tabbatar da wanda suke son ya ci zaɓe, kuma sun dabaibaye dukkan waɗanda ba sa so, saboda haka ba su samu irin damar da suke buƙata na su gwada ƙarfinsu a siyasance ba.
A cikin tsawon waɗannan shekaru 25, a ganinka da mai talakan Najeriya ya amfana da mulkin demokuraɗiyya?
To, aƙalla dai an bar irinmu muna faɗan abin da muka ga dama, ko ma meye za a yi dai har yanzu da ranmu. Wannan babban ci gaba ne mu a wajenmu. Amma a dimokuraɗiyance ai tun da ma aka fara wannan mulki, misali majalisu na tarayya wato Senate da Rep, ai speaker ɗaya tak aka taɓa yi wanda ya sama wa majalisa 'yanci ta zama mai cin gashin kanta, shine lokacin da Gali Abba ya yi speaker na majalisar tarayya a Najeriya.
Mecece hujjarka?
Ai hujja ɗaya ce. An ce majalisa tana zaman kanta, fuskar shari'a tana zaman kanta, fuskar zartarwa executive suna zaman kansu. Amma ai a dukkan wa'annan shekaru, wa'annan guda biyun duka 'ya'yan gidan masu zartarwan ne, wato fuskar gwamnati su take tabbatar da ta yi su, ta cire su in ta ga dama, ta tsoratar da su, tunda har an kai ana cire alƙalin alƙalai. A inda ake dimokuraɗiyya ta gaskiya, presidential system, ai alƙali shi ya fi kowa power, domin shi yake da dama ya tsaga gaskiya tsakanin talaka da gwamnati, tsakanin shugaban ƙasa da majalisa da waye. Amma ba su da wannan power har yanzu. Shi yasa a jihohi in kin ga misali, duk abin da gwamna yake so a shari'ance, akasare kashi 85 daga cikin 100 shi zai tabbata. Kuma ko da a nan in ba jifa-jifa ba, za ki gani abin da shugaban ƙasa yake so shi zai tabbata. Balle naɗa shugabannin majalisa na dattawa da na House of Rep, ai sai wanda gwamnati take so ne zai iya tabbata, in ba sau ɗaya ko sau biyu da waɗansu suka yi tsayin daka, suka jajirce, suka ci wannan, suka ci, suka yi nasara aka zaɓe su a majalisar ba.
Amma a ganin ka, Alhaji Buba Galadima, shin daga ina aka fara samun matsala ne a Dimokuraɗiyyar Najeriya?
To, na farko dai mu kanmu talakawan, tunda za mu karɓi taliya, za mu karɓi ₦200, mu zaɓi wanda ba mu sani ba. Daɗin daɗawa, Allah ya shigo mana da wani abu da yanzu yake nema ya yi ƙarfi, wanda idan ba mu mai da hankali ba zai ma rusa demokaradiyyar. Shugabannin addini suka shiga cikin harkar siyasa dumu-dumu, waɗanda ake cewa su ne wakilan Ubangiji yanzu a kan a doron ƙasa. Amma sai ki ji malami ko pasto yana rantsewa akan ɗan siyasa wanda bai san shi ba. Ka bugi ƙirji akan ɗan siyasa. Kin gani ana kira na ɗan siyasa, ko ni ban yarda da kaina ba balle wani.
A ce duka babu nagari a ciki?
Ba wai babu ba, akwai na, ai ba a rasa nono a riga. Amma akasarin 'yan siyasan mutane ne masu gaskiya. Ma kansu kawai suke wa siyasar, ba al'umma ba.
A lokacin da kuka fito kuka yi tallan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a shekarar 2015, wani irin buri ne yake ranka a lokacin nan na yanda kake son ganin Najeriya?
Kai, mun riga mun gama shiri tsaf a ƙarƙashin shugaban Sule Hamma. Har yanzu tun da Allah ya yi ni na san ni wani ne, ban taɓa ganin mai ƙwaƙwalwa mai basira irinsa ba. Amma sai 'yan bani na iya suka je suka yaudari General Buhari, aka jefar da mu, shi ma a nan ya saki hanya, ga shi yanzu zai ƙare a shugaban ƙasan da aka taɓa yi a Najeriya wanda ya fi kowa muni.
Idan na da kai baya, a lokacin wani irin buri ko fata kake da shi a wannan shekara ta 2015?
Ai kundi muke da shi na tsarin abin da za mu yi, suna da yawa. Tun da Allah bai ba mu wannan dama ba, ba ni son ma in buɗa. Da talakan Najeriya, da Allah ya sa ana yi da mu, da ya san menene gwamnati kuma me gwamnati za ta iya yi ta canja rayuwar mutane.
Yanzu a wannan lokacin, wace irin amsa kake ba ma talakawan da a lokacin nan kuka fito kuka daki ƙirji kuka ce a fito ga wanda zai gaskiya da adalci? A yanzu me kake gaya musu?
Ai na riga na yi da na sani tun da daɗewa, kuma na nemi gafara a gunsu. Domin ba haka aka so ba, ƙanin miji ya fi miji kyau.
Yanzu shin kana ganin cewar wannan gwamnatin ta shugaba Bola Ahmed Tinubu tana kan turbar dimokuraɗiyya kuma ta ɗauko hanyar gyara Najeriya?
Abin da ya sa ba na so in ce komai a kai. Yanzu in na faɗi wani abu da yake ba daidai ba ya gyara, to mu kuma ina damar mu na ƙwatan mulkin a hannunsa.
Amma menene amfaninku na 'yan adawa da za ku ga ana yin ba daidai ba amma sai ku gumda bakinku? Kuna cewa ku shugabannin al'umma ne kuma Najeriya ce a gabanku.
Shin akwai wani abu a duniya da za a faɗa akan wannan gwamnati da take yi yanzu mai kyau ko mara kyau wanda kafin zaɓen nan ba mu faɗa wa al'umma ba? Amma suka yi burus da gaskiya da muke gaya musu, suka zaɓi abin da suke so saboda biyan buƙatan kansu na lokaci guda. Ki bari su ɗanɗana su ji a jikinsu. Idan lokaci ya ƙure muka zo muka yi magana, muka tuna musu abin da muka gaya musu a baya da kuma abin da ya auku, ƙila sa saurare mu.
Amma kuma 'yan Najeriya ba za su ce kun ba su suna shan wahala, kuna da damar da za ku yi magana ba amma ba ku yi ba sai lokacin da za ku zo ku karɓi mulki sannan za ku yi.
Yanzu haka kawai Badariya kina 'yata ki kawo min miji in ce ki ce ke dole sai kin aura, in na aura miki duk abin da ya miki kya gudo gidana.
Me fi baka takaici a mulkin dimokuraɗiyya na shekara 25 da aka yi a Najeriya?
Wallahi rashin dama na ƙuri'ar ɗan adam talaka ya tabbata.
A tunaninka ta ina za a gyara waɗannan kurakurai?
Sai ni da ke mun bar kwaɗayi, mun tashi tsaye, mun jajirce, mu tsaya ko da abin zai ci ranmu, mu tabbatar cewa hakan ya auku.
Ana magana cewa ku bawa matasa dama.
Su fito su a dama da su.
Mun ba su, mun ba su, mun ba su, mun ba su, mun gani sun ba mu kunya. Kan nan ma nawa ne a wannan gwamnati? Me suke yi? An san ma suna ciki? Ministoci ne fa. Kannanki da na gaba ake duba zurfin ruwa. Yanzu ka ɗauki Najeriya ka miƙa wa mutumin da ya kasa riƙe local government ko state, ina zai je jefa mu? Amma da wanda muka gwada da shi ya kamanta, ya yi adalci, ya yi aiki, ya yi dimokuraɗiyya, ba ya kawo jirgin sama ana zaɓe yana harbin mutane a layi ba, da kaga sai zuciyarmu ya kwanta cewa kowaye ma muka baiwa ƙasar zai iya sauraron mu. Waɗanda muka baiwa ba su tsaya sun saurari na gaba da su ba ma, balle har a ce salbarka.
A ƙarshe, Alhaji Buba Galadima, Allah ke da lokaci da kuma tsawon kwana. Nan da shekara 25, Ya kake hasaso Najeriya a yanzu da kake raye?
Bana nan. Ai ni na karaya ma yanzu cewa ba zan ga Najeriya da nake so in gani ba a rayuwata, don ban ga an ɗauko hanya tiryan tiryan da za a kai can ba. Na karaya.
Ba wani fata, babu wani
Saboda za ku karɓi Indomi, za ku karɓi kuɗi, duk wannan abin da duk dogon turancin da za mu yi mu harzuka ku, ku riƙe ra'ayinku, ranan jefa ƙuri'a abu kaɗan zai canja muku ra'ayi.